Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Inda za ku ji cewa wato gwamnatin wato ƙasar Amurka ta jajirce wajen yadda aka samu wannan gagarumar nasara tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Domin babu shakka a yanzu haka wato an tsagaita wuta tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa bisa yarjejeniyar wato kowa zai ba da waɗanda ya kama da kuma janye sojoji daga ko'ina. A ƙasar wato Nijar kuwa za ku ji cewa gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta ƙulla babbar alaƙa da take tsakanin wato ƙasar ta Nijar da kuma wato ƙasar China a wannan lokaci. Wanda ba don komai suka yi wannan alaƙa ba sai illa bunƙasa wato tattalin arziki da kuma hanyoyi wato na bunƙasa wato man fetur a ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. A jamhuriyar Burkina Faso kuma za ku ji cewa ƙungiyar IS ta kashe sojojin na Burkina Faso da dama. A Najeriya ma irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci akan batu ne na taɓarɓarewar tsaro, inda kuma za ku ji cewa sarkin wato Kano wato Muhammadu Sanusi ya bayyana cewa baya son tsoma bakinsa a kan game da wato tattalin arzikin wato ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka akwai dalilin da ya sa ya faɗi wannan kalami, wanda sai ka gyara zama domin ka ji dalilinsa akan wannan batu. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Idan muka faro game da wato rikicin da aka samu da daidaito tsakanin wato ƙasar ta Isra'ila, ko in ce tsakanin yankin Isra'ila da kuma yankin Falasɗinawa a wannan lokaci. Babu shakka gagarumar nasara ce, domin irin asarar rayukan da aka yi tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawa da kuma mayaƙan Isra'ila. Babu shakka an kashe dubban al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba. Wanda kuma wannan nasara ce wadda aka samu na wato wannan sulhu. Wanda kuma wato kasancewa a wannan rikici akwai an rasa mahallai wanda wato na mutane da dama da irin dukiyoyin da aka rasa duk a wannan rikici da aka yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato Falasɗinawa. Wanda yanzu haka ƙasar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi iya bakin ƙoƙarinta da kuma manya-manyan ƙasashen duniya don ganin wato wannan yarjejeniya sai da aka ƙulla ta tsakanin Isra'ilan da kuma wato Falasɗinawa. Idan kuwa muka je jamhuriyar Nijar, kun ji yadda wato aka ƙulla hulɗa tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawa, tsakanin wato ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar da kuma wato ƙasar ta wato China a wannan lokaci. Wanda ka san cewa tun bayan lokacin da sojojin Nijar suka karɓi mulki a ƙarƙashin wato Muhammad Bazoum suke ta fafutuka ba don komai ba sai illa sun kawo wa wato ƙasar tasu ci gaba. Wanda babu shakka a wannan lokaci ma wannan batu ba don komai suka yi shi ba, wato wannan alaƙa da suka ƙulla ba don komai suka ƙulla ta ba sai illa ganin wato Nijar ɗin ta samu babban ci gaba, ita ma ta shiga sahu. Wanda kafin da zuwan soji a ƙasar ta Nijar ba a haƙan man fetur, domin babu shakka Ba sa haƙa, amma a yanzu haka saboda ci gaban da wato gwamnatin soji ke kawo Nijar ɗin, wanda yanzu haka ƙasar Nijar ke haƙar man fetur na kanta da kanta da kuma haƙar abubuwa masu tarin yawa a ƙasar ta Nijar a wannan lokaci tun bayan zuwan wato mulkin soji. Wanda yanzu haka ƙasar Nijar ta fara farfaɗowa, domin a yanzu haka tana fara shigowa sahun manya-manyan ƙasashe na yankin Afirka wanda suke da arziki na ƙasa da kuma wato na ci gaba, wanda yanzu haka Nijar babu shakka a wato shekarun nan gaba, babu shakka Nijar za a yi mamakinta, domin babu shakka sun samu shugabanni masu kishin wato ƙasar tasu. Masu sauraro, idan ya kasance yau ne shigowar ka channel ɗin nan tamu ta farko, inda nan muka kawo maka ƙarshen wannan rahoto namu, ko in ce labarai. Da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.